Bas. Yaron nan yayi gaskiya. Kuɗi suna maganin komai. Babu shakka a cikin wannan lamarin. Ni da nake da kuɗi.
A'a. Alhaji ka haukace ne? Lafiya? Kai ka samu matsala.
In ban da rashin ilimi baki je makaranta ba, ta yaya za a yi a ce mutum ya yi ma matarsa saki ɗaya, biyu har saki uku kuma ya koma yana zuwa gurinta? Wannan wauta ce da tsantsar jahilci. Kuma kin san fa akwai kuɗin sadaki na a gidansu, wannan mata ta ce.
Mata ko dai kana so ka ƙwace mai matarsa?
Daman kin saba zagi na. Kwanaki ma haka kika zage ni, yanzu ma kin zo kina zagi na. Wannan ba komai ba ne illa rashin ilimi da tsantsar jahilci.
Ni na zage ka Alhaji, sharri kuma za ka yi min?
Ko ban yi niyyar aure ba ma akan irin wannan wulakancin da kike min a cikin gidana ba dole in ƙara aure ba. Babu makawa akan wannan ƙudurin da na ɗauka. Babu canji. In ban da rashin ilimi da baki je makaranta ba, ya za a yi mutum ya yi ma mace saki uku, saki ɗai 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 har guda uku. Ya sake ta kuma ya dawo yana zuwa gurinta bayan matata ce na riga na biya sadaki a kanta.
Assalamu alaikum.
Ina yaƙi a gida, ina yaƙi a waje, yanzu ga yaƙi nan ya kunno min a gida. To ba zan yadda ba, ba zan yadda da yaƙin gida da yaƙin.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Alhaji.
Barista, barka da zuwa.
Barka da Alhaji.
Wallahi. Kai alhamdulillah na yi farin gani, farin ciki da ganinka domin duk wannan zirga-zirgar da nake yi a falon nan taka ce.
Alhaji. Ai ina ka.
Tunaninka nake ta yi ya za mu ƙullo mu wannan lamarin.
Ina ka.
Wallah to bismillah bismillah. Mu zo mu tattauna lamarin da ya sha mana kai. Bismillah zauna barista. To malama ke kuma sai ki ba mu wuri ko za mu yi sirri.
Ni ma sirrin nake so a yi da ni. Ai ɗakina ne, ai sirrin da ni.
To idan ɗakin ki ne ainihin gidana ne. Barista ka ga wannan matar ko? Ka gani? Ka ga abin da take min? Dan haka nake so in ƙara aure. Ba dan komai ba ne saboda matsalar ta ne. Cizo a gida ba dare ba rana, yau ta gwagwaye ni gobe ta cije ni.
Alhaji. Bismillah.
Gida kan nawa ne. Idan kana so in fita, sai ka bani kuɗin cefane in tafi kasuwa. Dan zan je in yi cefane kai nake ta zaman jira tuntuni.
Ka gani ko barista? Ka gani? Wai yanzu in ban da rashin kunya da rashin tarbiyya kana cikin gidana amma wai tana tambaya na in ba ta kuɗin cefane. Yanzu duk tsakanina da ita ba zan ba ta kuɗin cefane ba sai lokacin da ka zo shine zan ba ta kuɗin cefane. To wallahi ya zama dole in auro yarinya ɗanyen jini domin ta zo ta ɗauke min wannan kewar. Ba zai taɓa yiwuwa in dinga zama da tsohuwar mata tana gasa min aya a hannu ba, wallahi ba zan lamunta ba.
Alhaji ai sai dai haƙuri. Ba tsohuwar mata ba ko kwallahiya ce. Su mata ɗabi'atan sai an yi haƙuri da su.
To barista gobe fa za mu koma kotu. Wadan haka wani irin tanadi aka yi mana?
Ai Alhaji kar ka samu damuwa. Insha Allahu Rabbi mu muke da nasara. Domin muke da hujjoji a hannunmu. Saboda haka abin da muke fata kawai Allah kai mu kotu. Ka kwantar da hankalin kamar za mu yi nasara.
To barista gobe in Allah ya kai mu ƙarfe nawa ya kamata in shigo kenan?
Alhaji kar ka damu. Zuwa na da sauri shi yafi muhimmanci. Duk lokacin da ka gama al'amuranka sai ka zo. Fatan mu dai ka zo akan lokaci domin a ɗaura muku aure ka tafi da matarka.
To alhamdulillah alhamdulillah wannan yayi kyau. Wannan yayi kyau barista.
Bismillah. Kwa ji da shi dai. Ko me za ku ƙulla dai ku ƙulla alkhairi. Don abin da ka shuka shi za ka girbe.
Ga wannan sai a sa mata mota ya ba da yawa barista.
Eh shi kenan insha Allah. To Alhaji. Shi kenan.
Yawwa, sauka lafiya, sauka lafiya, na gode.
Insha Allah.
Sannan ki gimbiya sarautar mata.
Gashi na ɗan kawo maka ne
Kai, shi yasa nake ƙara son ki fa. Sauran saboda yadda kike kula da ni. Ki ɗan zauna mana. Ya kamata a ce da ke za mu rinƙa zuwa kotu fa. Gaskiya, saboda yadda kike kula da ni, gimbiya sarautar mata. Ai, akwai wani abokina da ya ce in ƙara aure. Ni kuma kullum idan kika ɗan yi mun ɗan murmushin nan naki, sai in ga kai, haba ai ke ai mata guda biyu ne a duniya. Da ke ɗaya, sauran kuma matan gaba ɗayansu suna wakiltar mace ɗaya ce. Saboda haka daga ke sai ita. Duk sauran matan da suke yanzu ƙwaya ɗaya ne tal, ke ce. Inda kike da kyan nan, baby, ai abin ba a cewa komai.
Haka dai ka ce.
Da gaske ne. Wani philosopher ne nake karanta maganar sanan, shi ma barista ne, ɗan ƙasar Iran ne.
Haka dai ka ce.
Wallahi shi ma lauya ne ɗan uwanmu, wata magana yayi nan wurin, maganar wallahi very interesting.
Ko?
Wallahi sosan gaske.
Gaskiya kamata ka ɗan rage karatun nan don abin ya maka yawa. At least dai ka ɗan dinga samun hutu. Karatun nan zai yi yawa.
Ai baki sani ba ne ba. Ita wannan harkar tamu dole ne sai ka rinƙa yin research.
Haka ne.
Kuma kar ki manta, mu fa muna matsayin lauyoyin da muke kare masu shari'a akan addinin musulunci ne. Despite the fact muna taɓa kowane ɓangare. To amma yanzu mun fi ƙarfi akan addinin musulunci saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu kuma ya ce mu musulunci. So dole za mu karkatar da ilimin mu ya zama cewa ɓangaren addinin musulunci ne.
Ni na manta ma ban tambaye ka ba, wai ya maganar shari'an ku ne da wannan Alhaji ɗin? Wannan Alhaji Bashir yake ko wa? Na something haka nan.
Ok, Alhaji Bashir, ai baki sani ba.
Eh.
Ya kira ni gidan shi. Wai ni Alhaji Bashir zai kalli tsabar idona ya ɗauki kuɗi ya bani wai mu goyi bayan ƙarya.
Shi ma ya san ba zai yi ba saboda bai san ka ba ne ne kawai shi yasa ya yi haka.
Abin da na ce mashi to ni dai kuɗi ba zai bani tsoro da kuɗi ba. Yanzu wannan dukiyar da muke da shi da wannan makekin gidan da muke da shi wa ya ba mu?
Allah.
Sai mu ce ba ma goyon bayan gaskiya.
Ai ba zai yi ba. Shi yasa nake son ka mijina kullum akan gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Wallahi idan kika ce kina so na ɗin nan, baki ji yadda nake ƙara jin daɗi ba. Shi yasa ba wata mata da ita isa ta shigo cikin gidan nan. Wannan na baki kyauta.
So na gode.
Ke kaɗai za ki sakata ki wala. Saboda girmama ki da zan yi. Kuma ba ma kai na faru ba. Amma dole za mu ƙara ƙaimi. Saboda kai da ake hanƙoron ganin bayanka bai kamata ka zauna kana wasa ba.
Gaskiya ne.
Daman kullum gidan nan muna karanta izu biyar biyar, to yanzu fa haƙuri za mu yi.
Mu ƙara.
Aiki ya ƙaru. Aƙalla ba a ƙasar ba ya kamata a ce an ƙara izifan da ake saukewa a cikin gidan nan su ƙara yawa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne kuma shi yasa kullum nake ƙara son ka.
Abin da zai faru kenan.